بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu kuma ya ba mu iko ya maido mu irin wannan wuri mai albarka, ba dan komai ba sai dan ba da wannan babbar farilla tamu ta Juma'a, wadda ita wannan rana rana ce mai girma, wanda manzo Allah mai tsira da aminci a wani hadisi ruwayan Dabarani yake gaya mana cewa aljuma'atu ila aljuma'ati kaffaratun lima bainahuma wa ziyadatu salasata ayyami. Hadisin yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ne yake ba mu wata fadala wadda take mai girma a irin wannan rana, cewa daga wannan juma'a ko daga waccan juma'a zuwa wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana karkare mana dukkan zunubanmu. Yace kuma wa ziyadatu salasata ayyami, da ƙarin kwana 3. Wato faralai da aka bamu ta sati ɗaya ta ranar Juma'a, a saboda mu wasu al'umma ce na musamman, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, to sai ma aka kara mamu da kwana 3. Ya in daga waccan Juma'a aka zo wannan Juma'a, in za a karkare mamu zunuban, kuma sai a bamu wata bananza ta wasu kwana 3, sai a karkare mamu zunuban kwana 10. Saboda mu wata al'umma ce ta musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala ke ji da ita, saboda al'umma ce ta Annabi Muhammadu. To muna gode ma Allah akan haka, kuma ya kamata yadda Allah yake girmama mu a irin wannan rana, to mu ma mu riƙa girmama ranai, mu riƙa ɗabbaka abubuwa da Annabi Muhammad ya ce a yi a ranai, mu riƙa sabko muna zuwa muna yin abin da ya kamata. To Allah ya sa mu dace, kuma al'amuran da aka keɓance mu a ranai, to muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da su. Ijaba da ake samu a ranai kuma Allah ya bamu, karkarewan zunubai da ake samu a ranai Allah ya bamu. To alhamdulillah, sati da ya gabata na ɗauko wasu nata'ij da ya kamata mu ɗauka mu ɗabbaka a sauran watanninmu guda 11. Dama malamai na cewa shi watannin shekara guda 12, to kaman ‘ya'yan Annabi Yaqubu ne guda 12, wanda su 11 ne, ƙaraminsu na 12 shi ne Annabi Yusuf, wanda Suratu Yusuf ta ba mu wannan kisa shinhiɗe, mashahuriyar kisa ce ta Annabi Yusuf da ‘ya'yan shi da ‘yan uwan shi, ‘ya'yan Annabi Yaqub. An sani dai abin da ya faru tsakaninsu da abin da suka yi mashi da martaba da Allah ya bashi a kansu. Amma daga ƙarshe, saboda ɗaukaka darajar shi da Allah ya yi ta hanyar su ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana cikin Suratu Yusuf ɗin cewa Allah ya yahe masu dukkan abin da suka aikata a tsakaninsu da Yusuf, da irin abin da suka yi na lazana mahaifi da abubuwan da suka gaya mai. Da dai Allah ya gaya mama wani abu ne shirya shakai, kamar yadda yake cewa kazalika kidna li Yusuf. To ala ayyi halin, yadda Allah ya yahe ma ƴan uwa Annabi Yusuf su 11 nan, to haka in ka ɗabbaka irin abin da kawo guzuri ko ka samo daga cikin Ramadan, to haka Allah zai yahe ma ya bi ka sauran watanni ana ta yi ma gafara. Shi ya sa ma wani hadisi ke gaya mana, fa Ramadan ila Ramadan kaffaratin lima bainahuma. Daga wancan Ramadan zuwa wancan, in muka riƙa ɗabbaka abin da muka wo guzuri da shi cikin Ramadan, to an yahe mamu duk abin da muka yi tsawon shekarai. To ashe abin da muka faɗa na cewa a riƙa ɗabbaka yin azumi kuma mu riƙa ɗabbaka amfanonin shi, mu riƙa ɗabbaka abin da muka koyo aka yi mamu tirenin kan shi na salloli tun daga cikin watan Ramadan har sauran watanninmu gaba ɗaya. Mu riƙa ɗabbaka abin da muka samo na sallolin dare da sauransu, ga su nan dai da yawa. To wannan zai amfane mu ƙwarai. To kan irin haka ne nake ga ya kamata mu dasa a faɗakarwanmu na abin da muka samo na nata'ij a cikin wannan wata mai alfarma. Daga cikinsu akwai sadakoki da ciyarwa da muka yi ta yi. Dama manzo Allah ya gaya mana wa shaharul muwasati, wata ne na taimako. To kuma bakin gwalgwado waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba hali sun yi bakin ƙoƙarinsu. Wanda ma bai da halin, hadisi ya gaya ma ko ƙaƙakaciyar za ka samu, to mun yi bakin ƙoƙarinmu. Wani daga cikin malamanmu yana gaya mana cewa shi in watan Ramalan ɗin ya wuce, to ciyarwa ta yi muhimmanci, an yi buƙatar ta, kuma tana ma iya hin lada. Me yasa? Saboda masu yi da yawa sun rage. To sai zama a same ka kana cikin masu ciyarwai, kana cikin masu ba da sadakan yanda ya kamata. Saboda kowa, saboda kallon falalar Ramadan da irin alƙawullan da aka yi, to kowa sai ta badawa. To amma in ya wuce sai kaga da abin ya yi sauƙi. Shi kawo mabukatan masu buƙatar ciyarwai ba su ragu ba, buƙatar ma sai ma ƙaruwa da ta yi. To yana da kyau abin da muka wo guzurin shi na ciyarwa da abin da muka wo guzurin shi na ba da sadakoki a cikin wannan wata mai alfarma, ya kamata mu zarci mu yi ta yi, ko ba don komai ba, don amfanin da zai dawo mamu mu. Akwai hadisi ruwayan Buhari da Muslim wanda suka ruwaita daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzo Allah mai tsira da aminci yana cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fa yaqulu ahaduhuma allahumma adi mumfikan halafan wa yaqulu al-akhar allahumma adi mumsikan talafan.
Hadisin abin da yake gaya mana, kullum aka wayi gari sai Allah ya sa wasu mala'iku biyu su sabko daga sama. Aikinsu guda addu'a yake, Allah, duk wanda ke bayarwa yana ciyarwa, Allah ka linka mai abin da ya bayar ya ciyar. Iya aikin shi kenan. Wannan ba karamar bishara ba ce. Ashe sadadin muka ba da sadaka ko muka yi wata ciyarwa, to mun nema ma kanmu ƙari ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko kalan Allah madaukakin sarki ba ka ba da ɗaya ba ne a baka ɗaya, a ka ba da ɗaya ne zai fara baka daga 10, ko ya linka ma 70 ko 700 ko ya linka ma ba lissahi. Saboda haka ya kamata abinda muke na ciyarwa cikin Ramadan, to kar mu tsaya, mu ci gaba. Masu buƙatar ciyarwa suna nan, masu buƙatar a basun suna nan, wanda in ba a basu ba to an san dai halin da ake ciki. To sai mala'ikan guda kuma na cewa Allahumma adi mumsikan talafan. Allah, duk mai riƙewa yana ganin wannan abun ai nashi ne, in ya bada zai rasa, in ka biye ma marasa shi ɗin nan za ka shiga hali. To ka sani mala'ika nan na nan yana addu'a, duk mai riƙewa bai ba kowa, to Allah ya riƙe shi ma kai ya bashi. Ai ko ka bani ka lalace, in dai Allah ya riƙe bai baka, to lalle ka rasa. To ashe ya kamata ko dan Allah ya bamu, to mu riƙa badawa. Haka nan irin halin da muke shiga 'yan mambar duniya a cikin kabari kayan a tashi alkiyama, to sadaka ta neman maganin wannan abun ƙwarai. Hadisin Baihaqi da Tabarani da yake cewa inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral quburi wa inna ma yastajillu al-mu'minu yawm al-qiyamati fi zilli sadaqatihi. Hadisin yana mana bushara guda biyu, yana cewa duk mai sadaka to tana buce mai azaban kabari, tana hana ma mutum azaban kabari. Shi ka wani hadisi na cewa al-qabru awwalu manazilin min manazilil akhirati. Shi kabari wani farkon masauki ne da ga masaukan da ake bi a je lahira. In ka samu alkhairi nan, to alkhairin da ke gaba ya fi. In ka samu wani haka, Allah ya tsare mu, to abin da ke gaba ya fi. To in kana ba da sadaka, Allah zai sa kai zaman kabarin lafiya. Kuma ita sadakan nan za ta zame ma wani abu da zai ma inuwa a ranar alkiyama. An sani dai ana tashi ne cikin rana, an ce za ta matso tsakaninmu da ita bai hikamu ɗaya ba, in ban da waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa cikin inuwa kai. Ranar ba wata inuwa da za ka gaji ko rana ta ishe ka ka shiga, ba mai inuwa nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai wanda ya sa cikin inuwa kai. Allah ya sa mu. To ashe amfanonin sadakan wanda za su dawo su amfane mu duniya, su amfane mu lahira suna da yawa. Ya kamata abinda muka samo na natijan sadakoki da muka yi cikin Ramadan, to ya zama training din da aka yi mamu na sadaka. An ce wata ne na taimako, wata ne na sadaka, to ya zama sauran watannin ma duk muna ɗabbaka wannan don mu samu alkhairan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada ma mai haka. Kuma wata aya ma tana gaya mana cewa abinda fa muka ga Allah ya ba mu, to ba namu ba ne. Allah ya ba mu ajiya ne mu taimaka ma bayan shi, mu taimaka ma bayin shi. Aya na gaya mana wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku riƙa ciyarwa ga abin da Allah ya sa ku ku zama masu ajiya.
Shi Allah baka wadata, to ya aje wadatar nan ne hannunka dan ka ciyar da bayan shi. To kana ganin in ka hana bayan shi za a zanna lahiya kau? Duk mai so Allah ya mai ni'ima ya wadata shi, abun ya dore ya ta gaba, to ya riƙa ciyar da bayan Allah. Ka ji ma ashe ajiya ne aka baka. Kaka riƙa ganin wata wahala kai ka samu, ai an sha wahala a gaba a samu ba. Mutum nawa ya wahala bai samu ba. A kai Allah ne ya baka dan ka ba bayan shi. Ya kamata abin da aka hore mu da shi, muka tirenanti da shi cikin watan Ramadan na ciyarwa da muke da sadakoki, to ya kamata a ce wannan abun mun ɗauka mun riƙe kullum don ya amfane mu. Shi malamai ma sun ce wai abin da ya sa ake so da mai kuɗi da talaka da saraki da wanda ake mulki da kowa da kowa a aje cin abinci tun daga hudowar alfijiri, tun daga hudowar alfijiri har ya zuwa faɗuwar rana. Wa abin da ake so kai mai hali wanda komi kana da shi, sai dai kawai ka je ka ba da umarni ka wanke 10 ka tsoma 5, komi ka tanada kana da shi ga shi aje, ba sai ka nemo ba. To so ake ka ji wai wannan yunwai da nake ji daga hudowa alfijiri har faɗuwar rana, wasu ma talaka wanda sai sun hito sun nema su ci kullum haka suke ji. To so ake in ka riƙa jin haka ka ce a to bari mu taimaka musu. Haka ma ake so ka fahimta. Akwai fa'idodi da ake so a fahimta cikin azumin. Ba wai kawai ana so a yunwatar da kai ba ne dan an halicce ka. A akwai hikimomi da yawa da ke kunshe ciki. To yana daga hikimomin, yanzu yadda nake ji ɗin nan tun daga huɗu a alfijiri har rana ta faɗi, kullum talakawa haka suke ji, kuma haka suke nema su samo da kyal a zo a ci. Wani ma hada yara duk ana jira sai an kawo a ci. A to bari in taimaka. To haka ake so ka zama. Kuma ita sadaka abin da ka ji masu baran nan na hidi don a ba su kasan hawa wani kyamfe suke, sadaka mai maganin bala'i, wallahi tana magani. Sadaka na maganin bala'i. An wayi gari wani abu zai same ka marar dali, ko an wayi gari wani abu zai faru gare ka wanda zai zama babban haɗari. Don aka wayi gari kai sadaka, sai Allah ya sauwaka abin, ko ya koma tuntuɓe, ko ma ya koma wani ya bata ma rai, ko abin ya zama haka ya wuce. Shi yasa ake so in ka wayi gari ya zama ko ka ba da wata sadaka ta kuɗi, ko ka ba wani talaka wani abin da zai ci. Ana ba da wata kissa wadda ta faru da wata tsuntsuwa da Annabi Suleiman. An san Annabi Suleiman yana jin maganganun tsuntsaye. Shi ma ke faɗa nasin Alƙur'ani ya gaya mana kullum naman duka tsairi. Yana faɗin abin da Allah ya mai na baiwa, mu an sanar da mu kukan tsuntsaye. Duk tsuntsun da ya zo ya yi kuka, sai Suleiman ya ce, kun san abin da yake cewa? Sai ya ce kaza ya ce. To wata tsuntsuwa ta zo ta yi kuka gaban Annabi Suleiman. Sai ce, kun ji abin da take cewa? Suka ce a'a. Ya ce, wani ice ne ke gidan wani mutum, sai take da sheƙa bisa. Duk sanda ta yi ‘ya'ya, tana renansu, tana renansu, da sun girma kahin su fara tashi, sai wannan mutum mai gidan sai ya hau, sai ya ɗauko ‘ya'yan nan sai ya yanka sai canye. Shi ne na ce mata duk da ya ƙara ta zo ta gaya ba. Ranar ta ƙara yin kwai ta ƙyanƙyashe.
Sai ƙara hawa ya ɗauke ya canye. Sai ta zo ta gaya ma Annabi Suleiman, mutumin nan ya ƙara. Sai ce to insha Allah za mu maki maganin shi. Da kin kwai kin kyankyashe ki gaya ma. Ran nan ta yi kwai ta kyankyashe ta zo ta gaya ma Annabi Suleiman. An san Allah ya mallaka mai duniya ba mutane ba hada aljannu. Za ka sa wani aljani ka je kullum ka tsara 'ya'yanta. In ya zo zai ɗauka ka ɓadda shi a rasa inda yake. Haka Annabi Suleiman ya ba shi umarni. Wannan aljani ya cika umarni ya yi ta zama. To shi wannan mutumin mutum ne mai sadaka. Kullum aka wayi gari sai ya samu gurasa ya ba talaka wadda za ta isa yin ran nan in ya ci. To ran nan zai hau ya ɗauko ‘ya'yanta, shaɗani ko in ce aljani na can na jiran shi za a ɓadda shi, kuma sai ba da sadaka ta bai san abin da aka shirya ba, inda shiri ne ba nashi ba, na annabin Allah. To yana yin sadakan nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika. Sai aka ce, ga can Suleiman ya sa wani aljani ya ɓadda wani mutum saboda ya nema tsuntsuwa kaza. To ni kuma ina kishin shi yana ci da bayina kullum da safe. Saboda haka ka je shi aljanin ka ɓadda shi tukun kafin ya ɓadda mutumin. Sai aka zo sai aka ɗauki aljanin aka ɓadda shi. Sai da Annabi Suleiman ya riƙe jaje ya aka yi, sai aka gano mai aljanin shi can an kai shi wani wuri an ɓadda shi. Sai da ya zo hidi sai ce ai wani mala'ika ne ga da haka. Sai ya magana da Allah sai ce ai wannan mutumin bai ɓadduwa. Ya yi ƙarfin aljannu. Saboda ni kullum sai ya ba talakawa sadaka in an waye gari. Yanzu dan Allah ko dan wannan ba mu sadaka? Ko dan wannan ya kamata mu riƙa ciyar da talakawa kullum. Ba an ce sai ka tara su ka wallahi in aka waye gari ka ba talaka ƙosan 50 ko na 100 ya ishe ka, ka ba da sadaka, Allah ya ƙara ma arzikinka ya linka, ya tsare ka daga sharri, kuma ka cika umarni, ka yi abin da ya kamata a yi. Shi ya kamata abin da Ramadan ya koyar da mu, ya horar da mu, to ya zama muna ɗabbakawa. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu iko.
Da lambar shi wurin mota ATM.
Akwai wata muhimmiyar sanarwa wanda duk dai wurin ba na sanarwa ba ne, amma da yake abin ya shahi wani sha'anin taimako haka, akwai wani mai mota da ya aje motar shi nan waje ta hanyar da gaba daga gabas ta inda sarki ke biyowa, mai KTN 209 PB. To mai wannan lambai ya je wurin mota tai, za a yi magana da shi, an yi wata tsintuwa muhimmiya ana zaton tashi ce. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, ya kamata jama'an musulmi abin da muka koya a cikin watan Ramadan na ciyarwa da sadakoki, to mu riƙa ɗabbakawa kullum. Kar a ji an ce a ba da sadaka ko a riƙa ciyarwa, mu riƙa kallon su Alhaji na kenan. A'a, nasa alqur'ani cewa li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai hali ya ciyar gwalgwadon yadda Allah ya yalwata mai, wanda ko aka kuntata ma bai da hali, shi ma ya ciyar iya abin da Allah ya bashi. Abin da ba a so dai ka zama kaman ganyen rogo. Ka san kullum shi ganyen rogo haka yake ko? Wa ana nihin sai dai a baka. Ya kamata kai ma akwai wanda ka fi, to ka riƙa badawa. Komin ƙarancin abin hannunka, da yadda ake badawa kai ma ka ba da, sai ka ga Allah ya yalwata ma.
Yana daga abin da muka fa'idanti da shi shine karatun Alƙur'ani. In watan Ramadan ya zo, sai kaga an sabko an taho masallaci. Kaga mutum ya zo ya ɗauko ƙur'anin masallaci, ana ta bakin ƙoƙari. Wani ga ƙur'anin yana da shi, amma sai kaga bai baka ganin shi ya ebo ta ƙara mai yawa sai cikin Ramadan. Sai kaga ya ebo ta ƙara wajen wani ma izi 30 zai ebo ya raba ƙur'anin biyu a ya ta takara. Amma da watan ya wuce sai kaga ba haka ba. Wani kullum sai ya sabka, wani yau da gobe ya sabka, wani ya kasa ƙur'anin ya sabka rubu'i rubu'i ya sabka cikin kwana 4, wani ya yi subu'i subu'i cikin kwana 7. Wai amma da watan ya wuce shi kenan, bai kamata ba. Watan Alƙur'ani ne, cikin shi aka sabkar, haka Allah ya gaya mana, shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan ne wanda cikin shi aka sabkar da Alƙur'ani. To amma wallahi jama'an musulmi, in muka riƙe Alƙur'ani to mun riƙe komi, mun samu komi, kuma komi na cikin shi. Alƙur'ani shine in ka karanta shi ya zama ka bauta ma Allah. In ka karanta shi ya zama ka samu waraka. In ka karanta shi ya baka mahita akan rayuwarka. In ka karanta shi ya yi ma jagora kan abin da kake so ka samu. Komai akwai cikin Alƙur'ani. Ma farrafna fil kitabi min shay. Komai akwai cikin Alƙur'ani, sai dai in ba a bi ba. Shi waraka ne, shi shiriya ne, shi komai ne. Saboda haka in muka riƙe Alƙur'ani mun samu komai. Maulana Shehu Ibrahim na cewa a wani harafi wanda ya yi shi kan Alƙur'ani kadai, ya hiɗi martabobin shi, ya hiɗi girman Alƙur'ani, daga ƙarshe sai ya riƙa cewa alaika bihi hablum min Allah wasiqan fa fihi najatun min dalalin wa min ijwa. Yace na hore ka ka riƙe Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani wata igiya ce ta zo daga wurin Allah zuwa wurinka. Cikin shi akwai tsira daga ɓacewa ko karkacewa. Wato yin mutum ya riƙe karatu Alƙur'ani kullum, ka dawo asuba, kai ma'aikaci ne ko mai kasuwa ko ɗan aikin hannu ko mai kwadago, kahin ka hita ka bar gidanka ka ba da minti 15 ko 20, ka ce za ka yi rubu'i ko nisifi ko aya kaza ko sura kaza, sannan ka hita. Wallahi duk abin da kake so sai ka samu. Duk abin da kake nema kahin a ba mai roƙon Allah ko mai hita nema bai karanta komai ba, kai da ka karanta Qur'ani sai Allah ya baka sannan a ba kowa. A malam, ka lura da waɗanda suka riƙe shi suka ce su wannan littafin na Allah shi za su yi aiki kan shi, ka ga ya suke, ya suka zama. Saboda ni sun riƙe littafin Allah, suna koyar da bayan Allah, suna abin da ya kamata, sun aje kansu. Kuma dama ba su suka aje kansu ba, Allah ne ya aje su. Saboda iyayenmu, malamanmu, aramomi, ai da su ne Allah ke gaya mamu inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Alqur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. To in ba aramomi masana Alqur'ani wanda inda ke da wasali sama kayi ruha'a, ko inda ke da wasali ƙasa kayi sama, ya za a gyara? Ko kai uba ne, wallahi sai ɗanka ya ma gyara. Alƙur'ani ya hida haka.
To masu irin wannan aikin, ka lura da su, ya suke, ya rayuwarsu take, saboda sun aje komai sun ce za su yi aiki kan littafin Allah. Saboda haka Alƙur'ani, yadda muka tirenantu da karatun shi da takarar shi da tilawar shi, ya kamata ce kullum mun riƙe shi, saboda ni ba ƙaramin al'amari ba ne. Wata aya cikin Alƙur'anin tana gaya mana matsayin mai karatun Alƙur'ani yau da kullum, tana cewa: innal ladzina yataluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum Allahu ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Wannan ai ta taro komai, ta haɗe cewa mai karatun Alƙur'ani za a bashi komai. Haka nan in ka je ga hadisin Muslim wanda ya ruwaita daga Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah mai tsira da aminci yana cewa: iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku riƙa karanta Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton waɗanda suka kula da shi. In dai ka zama mai karanta Alƙur'ani ne kullum, to kafin a fara wannan rigimai ko a ji a auna ma aiki, amma a je a ga wanda ba a so harin jaya, to tun kayan sallan kai sai a sa Ƙur'ani ya zo ya cece ku. Allah ya sa da mu. Haka nan akwai hadisin Tirmidhi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yana cewa: man shagalahu al-Qur'anu an zikri wa shagalahu al-Qur'anu wa zikri an mas'alati a adaituhu afdalu ma u'tiya sa'ili. Yace wanda Alqur'ani da ambatona suka shagalar da shi, baya ambatona, baya roƙona, to kahin in ba wanda ya duƙuwa yana roƙona wasu abubuwa, sai na fara ba mai karatun Alƙur'ani da ambatona. Aka same ka kai ba abin da kake, babban ibada ka karatun Alƙur'ani, babban ibada ka ambatan Allah, kullum kana kan aikin ka da tasbih. To kahin a ba wanda ya duƙuwa yana ambatan, yana roƙon Allah wani abin da yake buƙata, to sai Allah ya dibe ka ya biya ma buƙatar ka sannan. Ashe ko dan haka ya kamata abin da muka tirenantu da shi na riƙe Alƙur'ani, to ya zama ba mu wance kalar da shi ba, mu ce kuma sai wani Ramalan ɗin. Don wani in ya ɗaura ƙur'anin ko kuma in na rihewa ne ya rihe, za ka ga bai ƙara kakkabo shi sai wani Ramalan ɗin ya kewayo. Ai ba a ma san aje ƙur'ani, ba a kewaya kai, an ce shi ma la'anta ka yake. Eh, haka na aje da ƙur'ani ba ka komai da shi a matsayinka na musulmi, to ka ba wani shi sadaka ya riƙa karantawa. Kana musulmi, ɗakinka akwai ƙur'ani, amma aje ko rataye wai don kwalliya ko kai a'a a san kai ga ƙur'ani ɗakinka, to ba a san ya zama haka nan. Ya zama kana karanta shi a matsayin ibada. Ko kau Allah bai baka wata ƙudura ta ka karanto shi daga Bakara zuwa Nasi ba, buɗa ka karanta isarus suwar, mana ƙananan surorin da kake iya karantawa. Ba an ce sai ka kawo daga Bakara ka kawo Nasi ba. Da wanda ya karanto sama da wanda ya karanta ƙasa duk ɗaya ne. Isarus suwar ɗin ma wataran sun yi waɗancan dogayen surorin fadila. Wani hadisi na cewa wanda ya sanya Alƙur'ani gaban shi, to Alƙur'anin zai ja shi zuwa aljanna. Wanda kawai ya mai da Ƙur'ani bayan shi, ba ruwan shi da Alƙur'ani, in ka ji shi zai karanta Alƙur'ani, to karantawa dole ce, zai karanta Fatiha ne da sura cikin sallah. Subhanallah. Ba ka karanta Ƙur'ani kai sai ma za ka karanta shi cikin sallah, ita da ta zama dole.
An ci baya, baya abin da ya kamata ba. Ya kamata a matsayin mutum na musulmi a samai yana da wani wuridi da ya keɓe. In na ce wuridi ba da tasbi ba, ma'ana wani hizibi, ko za ka karanta izihi ɗaya, wallahi ko sumuni ɗaya ka riƙa karantawa kullum kan ka fita, ka dawo ka karanta ɗaya, ka damu da sai ka sabka. Sabka na abu ne ka kai ƙur'ani to ka dawo. Saboda haka kamata a samu musulmi ya aje ƙur'ani ɗakin shi, amma ba ruwan shi da ƙur'anin nan, sai dai ko in yayi ƙura ya kakkaɓe, ko in za a yi shara a sake mai wuri, ko yana rataye har ya fara yana. Ya subhanallah. Ya kamata jama'an musulmi abin da muka yi guzurin shi na karatun alƙur'ani to ya zama
Daga tamamin kamar su sauran ƙur'anin kamar ina da ƙur'ani guda biyar. Shin in na riƙe ɗaya na ta karanta shi sun su wannan ba wannan guda huɗu nake ajiye da su.
Na ga wani malami nan kusa da ni ya ji na ce ba a san a aje ƙur'ani ba a karanta. Ita wannan magana haka take. A wani kalamin ma yakan la'ance ka, ka aje shi ba kawai ka maida shi kaman hoto, to ba a san haka nan. To sai ya matso kusa da ni ya ce shi yana da ƙur'anai sun wuce ɗaya, sun wuce biyu, amma in ya karanta wannan ya sauka, yana ɗauko wannan ya karanta ya sauka, ya yi wannan lahiya lau, ya iya aje su, ya ba su haƙƙinsu kuma. Eh, ba wani abu alaga bala a iya aje su tunda ana ɗauko wannan a karanta, ko kuma in ka zo ka ɗauko ka yi izihi 10 da wannan, ka yi izihi 10 da wannan. Mafi yawa masu ƙur'anai da yawa ɗakin su haka suke. Kuma in ka ba da duk sadda wani ya karanta, to abin da duk ya samu sai ka samu. Shi ko karatu alƙur'ani ka san yana da ɗimbin lada. Hadisi na gaya mana duk harafi ɗaya lada 10 gare. Malamai suka ce in ba alwala, inda alwala duk harafi ɗaya lada 100. In cikin sallah ma linkin ya wuce haka, ya kai wajen 700. Ashe ibada da alƙur'ani ba abin da ya kai ta. Ai haka hadisi ya gaya mana ma, afdalul ibadatu qira'atul qur'an. A wata ruwaya ya ce nazran. Saboda haka da Allah abin da muka yi guzuri da shi na karatu alƙur'ani to ya zama muna ɗabbakawa, ya zama wannan abin bai wuce ba haka nan mun ta bin alƙur'ani. Haka nan mun halarci tafsirai, zaka ga mutum sai ruwo shago ne ya taho tafsiri, mutum ya baro aiki ne ya baro ofis ya taho tafsiri. Shin menene natija na zuwa tafsirin? Ai a ji amuru da na hayu ko to halika aiki da abin da aka ce wurin tafsirin. Saboda mal ilmu illa al'amalu bihi, ba wani abu ne ilimi sai dan ai aiki da shi. Shi kawai in kana da ilimi ko ka ilimantu ko aka gaya ma abu baka aiki, to kuma fa za ka ji kullum alkur'ani abin da yake gaya mana, inna fi zalika la ibratan li ulil albab, inna fi zalika la ayatan liqaumin yaqilun. Kullum Allah yana magana ne da masu hankali wanda za a yi mawa'azi su karɓa, wanda za a gaya ma amru ko nahayu su riƙe. To wannan shi ne wanda yake mai raya masallaci. Ana so kullum ya zama ana raya masallaci, ba sai ƙarshen Ramadan ba ka zo ka tare masallaci ka yi abin da ya kamata a yi, amma in Ramadan ya wuce to ba a ganin ka masallaci. A'a, ba wai sai masallacin Juma'a da kai itikafi ba, a'a, masallacin da ke kusa da kai na unguwarka can ba a riƙa ganin ka. Ba sallah ta kama ba duk inda kake kawai kai sallar ka. A'a, Ka riƙa zuwa kana sallah. Ita sallah da aka ce a tsaye da sallah, to sai Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. To alhamdulillah, lokaci ya taho, muna so mu magana akan sittin Shawwal, wannan azumi shida da ake yi idan Ramadan ya kare. To ana so a kula da su. Hadisi na gaya mana wanda ya azumci Ramadan sai ya biyo shi da azumi shida na Shawwal, to zai zama kamar ya azumci zamanin shi gaba ɗaya. A wata ruwaya aka ce zamanin shi gaba ɗaya shi ne za a ba shi lada kamar tsawon rayuwa ta duka azumi yake. A wata ruwaya aka ce a'a, abin da ake yi tsawon shekarar nan guda za a ba shi kamar ya yi ta yana azumi, saboda kwana 30 yana daidai da kamar ya azumci wata 10, shi kuma na kwana 6 kamar ya azumci wata 2. To ana son ne su shawalin. Haka nan wata ruwaya ta Ibn Umar take cewa man sama Ramadana wa atba'ahu bi sittin min Shawwal kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Wanda ya azumci watan Ramadan sai ya biyo shi da shidda na Shawwal, to zai yi daga dukkan zunubai ne kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Saboda haka muna fatan abinda muka fa'idantu da shi a wannan wata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladai, Allah kuma ya taimake mu. Na saboda haka wannan wata shidda, kwanaki shidda suna da muhimmanci ƙwarai. Za ka ji wasu suna illanta shi yanzu cikin kafafen media, sai ka ji ana wasu maganganu tare da ingantattun hadisai sun zo da shi. Ka riƙe abunka, ka riƙe, ka riƙe yi, za ka samu abin da ya kamata ka samu, za ka samu falalar da aka faɗa. Yana da muhimmanci ƙwarai. Yanzu nan kafin mu tsaye da wannan wa'azi, an kawo mu wata sanarwa cewa wani bawan Allah an ɗauke shi, masu neman kuɗin fansa sun ce sai an ba da miliyan 2. Sai ɗan uwan shi ya kai miliyan 2, suka riƙe miliyan 2, suka riƙe ɗan uwan, suka ce sai an ba da miliyan 5. Suna roƙo jama'an musulmi a sa su addu'a, Allah ya kubuto da su baki ɗaya. To shi ma wani an kama baban shi nan Sabon Unguwa, shi ma an riƙe baban, shi ma ya je ya kai kuɗin fansa, an riƙe shi. To haka dai abubuwa ke ta faruwa. To Sabon Garin Yahuza ma haka ta faru. Saboda haka da Allah jama'an musulmi mu sa juna addu'a, Allah ya kubuto da su baki ɗaya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan alfarmar wannan rana, Allah ya kubuto da su baki ɗaya, mu kuma Allah ya tsare mu. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙara falfado mu da tattalin arzikin mu. Bisirri Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.